Da wa'azozi da laccoci da faɗakarwa da rubuce-rubuce, ba don komai ba domin mu wayar mu da musulmi kai game da matsalolin da suka samu kansu na zamani. Wasa'i na hawa isti'nafi hayatin islamiyya rashida ala minhajin nubuwa, da kuma ƙoƙarin duk in an gama wannan faɗakar da musulmi, to a dawo a gina su, su dawo su bi tafarkin rayuwar annabawa. Wa insha'i mujtama'in rabbani, da kuma samar da zamantakewa na ƙasa da kuma zamantakewa na anguwa da zamantakewa na gidaje a bisa irin yadda Allah Ubangiji yake so. Wa tatbiqi hukumin lahi fil ard, da kuma tabbatar da hukuncin Allah a bayan ƙasa. Waɗannan duk suna daga cikin manufofin mu 'yan salafiya. Intilaqan min manhaj tasfiya wa tarbiyya al-mabni ala qawlihi ta'ala. Duk waɗannan muna yi ne a bisa wannan project namu, wannan mashru'i namu na cewa a tsaya a gyara addini, sannan a tarbiyyanci mutane a kai. Kuma babbar hanyar ita ce guda ɗaya: a saka littattafai, a yi ta karantarwa a hankali, ana ta faɗakar da musulmi har Allah ya kai ran da zai gyara su. Kenan ba mu ne ke gyarawa ba, kenan ba lallai ne gyaran ya samu a zamaninmu ba, kenan ba lallai ne mu nasarar da muke faman ta faru ta faru tun muna da rai ba, amma mu san wace gudunmawa zami wajen samar da matashiya don dangane da ainihin gyaran. Wadda duk gaba ɗaya wannan mun gina ta ne a bisa inda Allah yake cewa: wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Allah ya turo annabi ne don ya karantar da mutane Alqur'ani, ya karantar da su sunna, sannan ya tsarkake su daga zalunci da shirka da kafirci. Wannan manufar ba za ta